Wallahi cutar mata ake yi. Kun ga namiji in yana so ya sake mace da sauƙi, igiya guda uku a hannun shi ne. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an. Istibdal, ina so ya canja, ya bai son wannan mata, Allah ya bashi igiya guda uku. Ita mata fa Allah ya mata hanya guda uku, ita ma hanya uku na rabuwa da mutum. Na ɗaya, haka mai in ba ta jituwa da miji, ta zo da ɗan uwanta, shi ma zo da ɗan uwan shi, a duba a gani zaman zai yi in ba zai yi ba a rabu. Sannan kuma hul'i, ta kai wurin alƙali, na gaji da zama da wannan, ban son zama da shi, alƙali shiga tsakanina da shi, nawa yake so in biya in fanshi kaina. Alƙali tsaya tsakiya, domin in ba alƙali tsaya ba zai iya cewa kawo miliyan 100. Eh? A sai alƙali ya duba, ya ga hali, ya ga komai. Wannan hul'i ana yin shi ne kawai ba ta son shi, ba dalili. Yana ciyar da ke, yana ciyarwa, yana komai komai yana yi, to me yasa ban son shi? Domin duk yanda ka kai ba kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ka kai? To a cikin mata akwai wanda macen da aka kawo, daga zuwa ya kusance ta sai ce a'udhu billahi minka, ina neman tsari daga Allah daga gare ka. Sai ce lalle kin nemi tsarin wanda yake in an nemi tsarin shi an iyakan tsari kenan, ki je ki haɗu da ƴan uwanki shi kenan. Ba kafira ba ce ita dai, alaƙa ta miji da mata ba ta so ko da da manzo ne. A'a, me? Dole ne? Ina son na muku wani abu ne. Shi ita mace akwai abu da take so a miji. Wata matsalan ba ta son mutum mai mata, da ta aure mai mata gara ta zo na ba mu namiji. Ka gane? Ita kuma watan mai matan ma take so. To kowa da shi wannan maganan aure daban. Saboda haka zai yi mace kawai ba ta son zama da kai. Kai waye? Ba ta so. In kana da karamci sai ka ce to in go tafi gidanku, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, shikenan tafi gidanku, ba tilas. Wa in yatafarraqa yughni Allah kullam min sa'atihi. Allah zai baka, kai ma Allah zai bata. Wanda dace da ita a samu zaman lafiya. In ko baka da karamci, to sai alƙali ya shiga tsakaninku, ai ciniki, nawa za ta fanshi kanta, ƙasa da sadaki ko sadakinta ko abin da ya fi sadaki, a duba halinta da halinta. Alƙali ya tsaya tsakiya, domin ba a so a ƙuntata ma mace, kamar yadda kai ma Allah bai ƙuntata maka ba. Ta yaya Allah bai ƙuntata maka ba? In ka ga mace ba ka so sai ka me? To ita ma ba ta son kafa, ita ma sai ta ji alƙali a rabu. Kun ga Allah ya adalci tsakaninmu da su. Hanya na uku shine fasakh, warware aure da a ba da takaddan saki, saki ba'ini. Mace ne bai bata abinci, abinci kuma ciyar da ita dole ne. Ta je alƙali, wannan mutumin bai ciyar da ni, baya kula da yarana, bai ba su kuɗin makaranta, ba muhalli, ba sutura, kai ba kai fasiki ne ma. Kawai mace mijinki yana fasikanci ya isa kawai, in kina da dalili ki duba WhatsApp ɗin shi, ya ce alƙali a duba WhatsApp ɗin shi, bayyana mana. Kawai kyauta alƙali zai baki takarda in go an sake ki kyauta, shine fasakh in akwai dalili. In babu dalili, hul'i. Saboda haka Allah bai cuci matan ba, abin da ya cuce su jahilcin mu mazan da ƙetanmu, a danna mace a cutar da ita cikin gida.